Shirin ba da tallafin jari na Naira 50,000 50,000 ta hanyar turawa ga asusun ajiya ga mata 4,000 da suka fito daga sassa daban-daban na wannan jihar, wanda ofishin uwar gidan gwamnan jihar Zamfara ya shirya, na ɗaya daga cikin muradan gwamnatin Gwamna Dauda Lawal na rage rashin aikin yi a tsakanin al'ummar wannan jihar, musamman a tsakanin mata. Da take kaddamar da tallafin, uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, wadda ta ce shirin na da manufar ƙarfafa ma mata domin su samu su dogara ga kawunansu, ta yi kira ga waɗanda suka amfana da shirin da su yi amfani da jarin yadda ya kamata.
Ya sa muka ba da umarnin a ba da account number domin a sa ma kowa kuɗin shi a hannun shi ba tare da kashe mu raba ba. Na san koyaushe kuna iyakan ƙoƙarin ku wajen ganin kun samu hanyoyi da za ku inganta rayuwarku da na iyalinku.
A jawabansu daban-daban, kwamishiniyar lamuran mata da ci gaban al'umma, Dr. Nafisa Muhammad Maradun, wadda babban sakataren ma'aikatar Dr. Habibu Yalwa wakilta, da mai baiwa gwamna shawara akan lamuran siyasa, Alhaji Yahya Abubakar Yari, sun yabawa hangen nesan uwar gidan gwamnan.
Abun namu ya wuce mu ce mu yi godiya, sai dai mu ce mi.
Shi yasa ta ce kowace mazaɓa a nemi woman lady ta wannan mazaɓa ta kawo mata mata waɗanda ba su da sana'o'i guda goma goma a jihar Zamfara.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun gode wa uwar gidan gwamnan.
Na wannan gwamnati mai albarka, Ubangiji Allah ja jagorancin su, Allah ta su riko.
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mallaka mana wannan gwamna da uwar gida ne da ta ƙudurin taimaka ma matan jihar Zamfara da marayu. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah shi ƙara ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Murtala Bala Gusau, labarun NTA.